أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah, by the special grace of the Almighty Allah, in this blessed month of Ramadan, we are going to continue from where we stopped about the Immaculate Conception of Jesus alayhi salam, you know, also the story of his mother, as well as the story of John the Baptist, Yahya, inshallah. So we are going to continue from where we stopped, you know. So in the last lecture, I told you that the disciples of Jesus were Muslims and they submit themselves to Allah. You know, just as they confess, قال الحواريون نحن أنصار الله. The disciples of Jesus, Al-Hawariyun, you know, that submit themselves to Allah, said that آمنا بالله, we believe in Allah, you know, and نحن أنصار الله, and we will help the cause of Allah to preach the truth and nothing but the truth. آمنا بالله, we believe in Allah, mun yi imani da Allah. واشهد بأننا مسلمون, and bear witness that we are Muslims. Suka ce ma Annabi Isa alaihi salam, ka shaida cewa mu musulmi ne. Therefore, the disciples of Jesus were not Christians. Disciples na Jesus ba Kiristoci ba ne, and they were never addressed as Christians even in the Bible. Ko a cikin Bible, babu inda an ka taɓa kiransu Kiristoci. Disciples na Jesus, babu inda Jesus ya kira su Kiristoci. He always addressed them as my disciples. Sai dai ya ce, almajiraina, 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 my students. Amma Yesu da bakinsa bai taɓa amfani da wannan kalma ya yi describing ɗin disciples ɗinsa ba. Jesus has never used the word Christians to address his disciples, but he addressed them as my disciples. But where did the word Christian originated? It originated from the pagans. Daga pagans, masu bautar gumaka, su suka fara amfani da wannan kalma long time after Jesus left the world. Da daɗewa bayan Yesu ya bar duniya. They saw the disciples of Jesus, you know, in Antioch, a Antakiya, wani wuri da ake ce ma Antakiya. In Act of the Apostles chapter 11 verse 26, a cikin Ayyukan Manzanni Sura 11 aya 26. Sai suka ce, suka yi addressing ɗinsu as Christians, wato masu bin Yesu kenan. Christians, kaga daga pagan ne su suka fara amfani da wannan kalma on them. Amma Yesu bai taɓa amfani da kalman ba, according to the Bible. Kuma in akwai, I am challenging any Christian to show me in the Bible, the canonical gospel, Matthew, Mark, Luke, and John, where Jesus used the word Christian. Inda Yesu ya taɓa amfani da wannan kalma Christian to address his disciples, zuwa ga sahabbansa ko almajiransa. The same thing with the word Christianity is not in the Bible. Kalman Christianity ma babu ta a cikin Bible, suna addini. What was the name of the religion of Jesus? Menene suna addinin Yesu Almasihu? As Jesus was worshiping God, shi ma, duk da Yesu shi ma yana bauta Allah, menene suna addininsa a cikin Bible? Ko faɗa mana. That is the religion of total submission and obedience to God, which etymologically and linguistically and literally means what? Islam. The technical meaning of Islam is submission to God. Ma'anan musulunci shine miƙa wuya ga Allah, bauta ma Allah shi kaɗai. Prophet Muhammad was not the founder of Islam, and he was not the author of Islam. Ba Annabi Muhammad ya ƙirƙiro musulunci ba. Islam existed before Prophet Muhammad. Ko kafin zuwan manzon Allah akwai musulunci. Because all the prophets were Muslims as they practice Islam. Duk annabawa Allah addinin su guda ne, shine Islam. Kira zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai, inviting people to serve and worship only one God. That was the religion of all the prophets. Shi a addinin dukkan annabawa, even before Prophet Muhammad.
You know? Therefore, Islam is an eternal religion of Allah. Musulunci addini ne na Allah na har abada. Rabbana, our Lord, ya Allah Ubangijinmu, amanna bima anzalta, we believe in that which you have sent down. Almajiran Yesu suka ce, Ubangijinmu Allah, mai kowa mai komi wanda ya aiko Yesu Almasihu, suka ce mun yi imani da abin da ka saukar, Linjilar da ka ba Yesu Almasihu. We believe in what you revealed to Jesus, the message. Wattaba'ana rasula, and we follow your apostle Jesus, kuma mun bi manzonka Yesu Almasihu da ka aiko. Because God sent Jesus as his messenger. As they believe in him. When you believe in Jesus as a messenger of God, you are believing in God. If you believe in a messenger of God, you believe in God. If you believe in any of the prophet of God, you believe in God. But if you reject any of the prophet of God, you reject God. In ka yi imani da annabin da Allah ya aiko, to ka yi imani da Allah. You know, faktubna ma'a shahidin, and write us among those that bear witness. Ka rubuta sunanmu a cikin waɗanda suka ba da shaida da cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. You know? So all the prophets of God came with the same message. Dukkan annabawan Allah sun zo da sako iri guda, including Jesus. That is why Jesus said he did not come to condemn the law of Moses and the prophets that came before him in Matthew chapter 5 verse 17. Shi da sa Yesu ya ce bai zo don ya lalata ko ya gurɓata dokar Annabi Musa da karantarwa annabawan da suka gabace shi ba, amma ya zo ya cika su. Therefore, they have the same religion, dukkan su annabawa Allah. We now come to the plot, that means the conspiracy of the enemies of Jesus in order to assassinate or to crucify or to kill him. Yanzu mun zo makircin da Yahudawa suka kulla domin su kashe Yesu Almasihu. Allah says, Allah ya ce, wa makaru wa makarallahu. The enemies of Jesus, meaning the Jews, plan, meaning they made a plot or they conspired. Yahudawa maƙiya Annabi Isa alaihi salam, wato Yesu Almasihu, sun shirya makirci. Me an makirci da suka shirya? What was the plan? What was their plan? They planned to kill Jesus. Sun yi planning don su kashe Yesu Almasihu. Wa makarallah, and Allah also made his own plan. Shi ko Ubangijin da ya aiko Yesu Almasihu, shi ko ya shirya nashi plan in order to save Jesus from their conspiracy, don ya kare Yesu Almasihu daga muguntarsu da kuma sharrinsu da aibinsu da abin da suke shiryawa na mugunta don su kashe Yesu Almasihu ko su walakanta shi. Why? Because Jesus prayed to God to save him. Domin Yesu ya yi addu'a Allah ya kare shi daga sharrin wa'annan mutane Yahudawa. And God answered his prayer. Allah kuma ya karɓi addu'ansa, as written in Hebrew chapter 5 verse 7 of the Bible. Kamar yadda aka rubuta a cikin Bible, Hebrew chapter 5 verse 7 is there in your Bible. It's there in your Bible. An rubuta a cikin Bible ɗinku that Jesus prayed to God with strong crying and tears, the God that was able to save him from death, and God accepted his prayer because of his godly fear. Yesu ya yi addu'a yana kuka ga Allah da zai kare shi daga mutuwa, kuma Allah ya karɓi addu'ansa saboda tsoron Allahnsa. He prayed. The same thing in Matthew chapter 26 verse 39. Haka Matta Sura 26 aya 39. Jesus fell down on his face and he prayed to God to remove the cup of death from him. Yesu ya yi addu'a ga Ubangiji tare da sujada, Allah ya kare shi daga mutuwa ga hannun maƙiyansa. And God accepted his prayer. Allah ya karɓi addu'ansa.
Wallahu khairul makirin, and Allah is the best of planners. Allah shine mafifici wurin shirya makirci ko kuma maidan ma maƙiya annabawansa, maƙiyansa makircinsu. Your plan can never be greater than that of God. So Allah said to Jesus, Allah ya ce ma Annabi Isa alaihi salam, إذ قال الله يا عيسى, and remember when Allah said, Ya Isa, O Jesus, Isa, Yesu kenan. Inni mutawaffika, I will be the one to recall you from your mission when it is time for you to leave or depart the world. Ni ne mai karɓar ranka idan lokacin mutuwarka ya yi, ko ba mai iya kashe ka kafin lokacinka, ba mai iya kashe ka ba tare da izini na ba. You cannot die before your time, and your enemies will never have power over you to kill you. Maƙiyanka ba za su samu nasarar su kashe ka ba, amma in lokacinka ya yi, ni zan karɓi ranka. When it is time for you to die, I will be the one to receive your life. They cannot kill you. Ba za su iya kashe ka ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. No soul will die except with the permission of Allah and according to the time stipulated by Allah. Bai kasancewa ga wani rai ya mutu sai da izinin Allah, ko bisa ga adadin kwanukan da aka ɗiba ma wannan rai. Wa rafi'uka ilayya, and also to raise you up to myself, kuma in ɗauke ka zuwa gare ni. Therefore, the Almighty Allah says, Jesus will not die in the hands of his enemies. Allah ya ce, Yesu Almasihu ba zai mutu ba ga hannun maƙiyansa, ba za su iya kashe shi ba. Allah zai kare shi. God will protect him. Wa rafi'uka ilayya, and I will raise you up to myself. Ni zan ɗauke ka zuwa gare ni. Whatever meaning you give to this, that is spiritual or physical elevation, all is the same. In ɗaukaka darajarka ko kuma in ɗauke ka zuwa gare ni, duk darajar ce. Wa rafi'uka ilayya. You know? Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, and to purify you against the insinuation of the unbelievers, kuma in tsarkake ka daga maganganun da suke faɗa a kanka. They call you and someone that was born out of wedlock, suna cewa ai ba a haihe ka ta hanyar shari'a ba. Wato suna ce ma Yesu Almasihu shege ne, kuma suna ce ma uwa ta mazinaciya. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, because of their unbelief and their insinuations, preposterous statement, vilifications, and defamation of character against Mary, the mother of Jesus, which is a great calumny. Saboda kafircinsu da maganganu na batsa, suna azama Maryam uwar Yesu Almasihu maganganu abin ƙi masu girma, suna yi mata ƙazafi, kuma Yesu suka yi mai ƙazafi shi ma. Allah ya ce zai kare shi, zai tsarkake shi. You know? And did Allah, you know, deliver Jesus? Shin Allah ya kare Yesu? Yes. In Quran chapter 4 verse 157 to 158, Suratul Nisa aya 157 zuwa 158. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, because of their saying, you know, that we killed Jesus the son of Mary, a messenger from Allah. Saboda maganganunsu da suke yaɗawa cewa mun kashe Isa ɗan Maryam, manzon Allah, wanda ke da'awan annabta, shi manzon Allah ne. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu. They neither killed him nor crucified him. Ba su kashe shi ba kuma ba su tsire shi ba. Only Allah can reveal this secret, and Allah revealed the secret to Prophet Muhammad. Allah ɗaya ne zai iya faɗin wannan sirri, kuma Allah ya faɗa wa manzon Allah, because Prophet Muhammad was not there when they planned to kill him.
Manzon Allah bai nan lokacin da suka shirya su kashe shi. Amma Allah ne ya faɗa ma manzon Allah cewa ba su kashe shi ba ko ba su tsire shi ba. If you don't believe that today, a day is coming when you must believe that. In ba ku yadda ba kuma nan gaba za ku yadda dole. Walakin shubbiha lahum, but it was made to appear unto them like that. An kamanta musu cewa sun kashe shi, amma ba su kashe shi ba. Su sun ɗauka sun kashe shi. Wato sun shiga cikin ruɗani kenan. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu, and those who differ therein are in doubt about it. Duk da waɗannan da ke jayayya game da al'amarin mutuwar Annabi Isa, an kashe shi ko ba a kashe shi ba, su ma suna cikin shakku. Among his people, cikin jama'ar sama akwai waɗanda ba su yadda ma ya mutu ba ko an kashe shi, cikin mutane ne a lokacin. Ma lahum bihi min ilm. They have no certain knowledge, ba su da wani ilimi bayyananne na cewa an kashe shi. They have no evidence, ba su da hujja, ba ilimi. Illa ittiba'a zanni, they only follow conjecture. Suna bin zato ne kawai. Wasu suka ce ai mun ji an ce an kashe shi. They were not even eyewitnesses. Mun ji an ce, mun ji rumor, it was a rumor. They were not even sure. So there was even a dispute and disagreement among them about the death of Jesus. When you read the Bible, you will see all these things. Wa ma qataluhu yaqina. Surely, certainly, they did not kill Jesus. Ba su kashe shi ba kashi na yaƙini. Allah ɗai ka iya bada wannan evidence. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi ne, but Allah raised him up to himself. Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi, Allah ya cece shi. Wa kana Allahu azizan hakima, and Allah is the exalted in power, the wise. Allah mabuwayi ne, ba wanda ka iya rinjaya Allah. Nobody can defeat God. You know? Hakim kuma mai hikima. Nobody can overpower God. But you, the Christians, after telling people that Jesus is God, bayan kun ce ma mutane wai Yesu Allah ne, ai at the same time you believe that he was killed, kuma kun ka ce an kashe shi. Can God be killed? Shin ana kashe Allah? Ko ana kashe ɗan Allah, Allah ya ƙyale? Eh? You think that you can kill the Son of God in the presence of God, and God will allow you to go? If Jesus is Son of God, in shi ɗan Allah ne. Eh? Therefore, the Christians, it is time for you to come back to your senses. God does not need, you know, human blood. It's not a ritualist. The Bible even says in Deuteronomy chapter 24 verse 16, Bible ya faɗa Kuɓewar Shari'a Sura 24 aya 16, "The father shall not be put to death for the sins of the children, and the children shall not be put to death for the sins of the father, but everyone shall die for his own sin." Ba wani rai bai mutuwa don laifin wani rai, kowa na mutuwa don abin da ya aikata laifinsa. Everyone will be responsible for his own sin. Stop saying that Jesus has taken away your sin. You are deceiving yourself. On the day of judgment, you will see your sin being accumulated to you. Repent from your sin. Ku tuba daga zunubanku. Nobody will die for your own sin. You will be responsible for your own palaver. You know? Saboda haka we have more than 1001 evidences in the Bible that prove that Jesus did not die on the cross. Muna da hujjoji fiye da 1000 a cikin Bible waɗanda ka tabbatar da cewa Yesu bai mutu akan cross ba. Even from the historical point of view and the scientific point of view, though we have a lot of proofs. وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. And I will make those that follow you above those that disbelieve in you. I will exalt them. Zan ɗaukaka waɗanda suka bi ka suka yi imani da kai akan waɗanda suka kafirce maka a cikin jama'arka. The Christians do not understand this statement. They are misinterpreting it. Suna wa wannan aya mummunan fassara, wai su ne suka yi imani da Jesus, saboda haka Allah zai ɗaukaka su akan musulmi. Haka suke wani. But in the lifetime of Jesus, a lokacin Yesu Almasihu, the Jews divided into two. Yahuda sun kasu kashi biyu. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة. A section of the children of Israel believed in Jesus, and a section disbelieved in him. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين، فأصبحوا على عدوهم ظاهرين. Sai Allah ya ce muka ba da iko da fawa a kan waɗanda suka yi imani da Jesus cikin sahabban, cikin mutanensa, a kan maƙiyansa. Wato muka ba waɗanda suka yi imani da Yesu Almasihu fawa da iko a lokacin, suka samu nasara akan abokan gabansu na wannan zamanin. Amma in ana magana waɗanda suka yi imani da Jesus, ku Kiristoci na wanga zamani ko kusa ga kanku, kusa ga gaskiya, abadan, you cannot claim that because you rejected Jesus. Ku ba ku yi imani da Jesus, you are only calling his name. And in Matthew chapter 7 verses 20 to 21, a cikin Matta Sura 7 aya 21 zuwa 23, to Matthew chapter 7 verses 21 to 23, Jesus said, "On that day they will say unto me, Lord, we prophesied in your name, we cast out demons in your name, we perform miracles in your name. But I will confess and say unto them, Get away, I don't know you, men of lawlessness. Ku kauce ku bani wuri, ban san ku ba." Su wane ne? Kiristoci, ku ne ke kiransa Lord ai. And which church denomination believe in Jesus? Wace coci ce ta yi imani da Jesus cikin ku? So there are differences among you with respect to the personality of Jesus, akan matsayin Yesu Almasihu. Ila yawmil qiyama, up to the day of judgment. Thumma ilayya marji'ukum, and unto me will be your return. Makomarku zuwa gare ni take. Fa ahkumu bainakum, I will be the one to judge you. Ni ne zan yi hukunci gare ku. Fi ma kuntum fihi takhtalifun, with respect to that which you disputed or you disagree among yourself, game da abubuwan da kuka sha bamban kuna jayayya. Allah ya ce ni zan yi hukunci gobe kiyama. And on the day of judgment, the hukunci za a yi shi. Jesus himself will be questioned. Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Allah zai ce, ya Isa dan Maryam, kai ne kace ma mutanen ka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka alloli guda biyu? Are you the one that claimed to be God? Are you the one that claimed that your mother is also God? Two gods in derogation to God? Kai ne. In the presence of the Christians, gabansu. And Jesus will defend himself, zai kare kansa. Qala subhanaka, he will say, "Oh, glory be to you, oh Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin." It is not for me to say that which I have no right to say. Bai kasancewa a gare ni in faɗi abin da bani da iko a kansa. In kuntu qultuhu, if I tell them that I am God, faqad alimtahu, you know it. Ta'lamu ma fi nafsi, because you know what is in my mind. Wala a'lamu ma fi nafsika, but I know not what is concealed in you. Ya Allah, in na ce musu ni Allah ne, Allah ka sani, domin ka san abin da ke cikin kirjina, amma ban san abin da ke ɓoye gare ka ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. I did not tell them anything, O God, except what you commanded me to tell them. An ibudullaha rabbi wa rabbakum. Worship Allah, my Lord and your Lord. Allah, ban ce da su komai ba face abin da kace in haɗa musu.
Cewa su bauta ma Allah Ubangiji na kuma Ubangijinsu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. I was a witness over them as long as I was with them. But falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim. When you did take me away, you know, you received my life, you were the watcher over them. A lokacin da ka karɓi raina, kai ne mai kula da su. In tu'azzibhum, amma lokacin da nake cikin su, ni ne mai shaida a kansu. In tu'azzibhum, if you punish them, in kai musu azaba, fa innahum ibaduka, they are your servant. Wa in taghfir lahum, but if you forgive them, fa innaka antal azizul hakim. In kai yahe musu, to kai ne mabuwayi kuma mai gafara. Abin nan. Fa innaka antal azizul hakim, mai hikima. Kai ne mabuwayi kuma mai hikima. Therefore, on that day, Jesus will defend himself. Yesu zai kare kansa. Allah will pass his judgment to the Christians and they will see the reality. Za su ga gaskiya, but it will not benefit them. Amma ba za ta amfane su ba on that day. You know? فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا, but as for those that disbelieve, amma game da waɗannan da suka kafirce daga cikin Yahudawa da Nasara da sauran mutane mushrikai, as to those that disbelieve among the Jews and the Christians and other disbelievers, فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا, I will punish them with a heavy punishment. Zan yi musu azaba mai tsanani. في الدنيا, in this world, they will be overpowered by their enemies and they will not have rest of mind. Ba za su samu natsuwa ba a cikin wannan duniya, kuma Allah zai miƙa su ga maƙiyansu. Ba za su samu nasara ba. Za su yi ta samun ƙunci cikin rayuwarsu. Wal akhirah, and in the hereafter, they will be subjected to a heavy punishment, da kuma ran lahira. Therefore, nan duniya da lahira, they will have no rest of mind. Kuma Allah zai jefa musu tsoro. Wa ma lahum min nasirin, and they will have no helpers on that day. Ba za su samu mataimaka ba a wannan rana gobe kiyama. Ba za a taimake su ba kenan. Wa amma alladhina amanu, but as for those that believe, game da waɗanda suka yi imani, wato musulmai, wa amilu salihati, and do the act of righteousness, kuma suka aikata ayyukan alheri, fa yuwaffihim ujurahum, Allah will fulfill their reward. Therefore, those that believe and do the act of righteousness, fa yuwaffihim ujurahum, Allah will fulfill their reward. Allah zai cika musu ladarsu da alƙawarin da ya musu cewa zai sanya su aljanna on that day. That means the believers. You know? So Islam consists of two things, faith and deed. Faith and righteousness. In ka yi imani, to ka yi aiki na gari. Wallahu la yuhibbu zalimin. For Allah does not like the unjust people. Allah baya son mutane azzalumai, masu shirka da shi da masu zaluntar mutane. Zalika natluhu alayka. This is what we have revealed unto you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, or recited unto you, min al-ayati, of our own communication. Kamar haka ne muke karanta maka wannan wato Alkur'ani, min al-ayati, daga cikin ayoyinmu, wa zikril hakim, and the wise reminder, da kuma tunatarwa mai hikima, shine Alkur'ani, cike da hikima. Inna masala Isa inda Allahi, indeed the similitude of Jesus in the sight of Allah, kamasali Adam, is like that of Adam. Misalin Isa inda Allah kamar misalin Adam ne. Why? Khalaqahu min turabin, for Allah created Adam from clay. Domin Allah ya halicci Adam daga turbaya. Thumma qala lahu kun fayakun, and Allah says be, and he was. Allah ya ce kasance, sai ya kasance. Wato abin da Allah ke nuna mana nan, wannan ne gargaɗi ne ga Kiristocin da ke cewa Isa Allah ne. Idan kun ce Yesu bai da uba, to Adam bai da uwa, bai da uba. Hawwa'u matar Adam ba ta da uwa. If you say Jesus has no human father, Adam has no human father, no human mother. Eve, the wife of Adam, has no human mother. Hawwa'u ba ta da uwa.
But God created Adam through kun fayakun. Allah ya halicci Adam ta hanyar kun fayakun. Be and he was. Ya kasance, sai ya kasance. Just as he created Jesus through kun fayakun. Kamar yadda ya halicci Yesu ta hanyar kun fayakun, kasance sai ya kasance. Kalmar ce ai da ita Allah ya halitta. It is immaterial before God to create an elephant or an ant. It makes no difference. Babu bambanci ga Allah da halittar giwa da halittar kiyashi. Duk guda ne, Allah na halittar su ta hanyar kun fayakun. Be whatever he decided. Saboda haka Yesu ba Allah ba ne. Yesu ba ɗan Allah ba ne. Halittar Adam ma ta ma wuce ta Yesu. Don shi bai da uwa, bai da uba. Kuma cikakken mutum aka halicce shi. Halittar Hawwa'u ma ta wuce ta Yesu. The creation of Eve, the wife of Adam, was greater than the creation of Jesus. Halittar Hawwa'u ba ta Adam ya ma ban mamaki bisa ga halittar Yesu. Don ku sani. The creation of the angels is greater than the creation of Jesus. Halittar mala'iku ta ma wuce halittar Yesu Almasihu. Domin mala'iku ba maza ba ne, ba mata ba ne. The angels are neither males nor females. They are sexless. Kuma ba su da uwaye mala'iku. Alhaqqu min rabbika, indeed the truth is from your Lord, actually. Gaskiya daga Ubangijinka take. Fala takun minal mumtarin, therefore be not of those who doubted. Kada ka kasance cikin masu shakku da jayayya akan gaskiyar da ta zo maka. That is the truth about Jesus, the message of Jesus. Therefore, فَمَنْ حَاجَّكَ فِيهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ. But as for those that disputed with you with respect to that which has been revealed unto you, amma game da waɗannan da ke jayayya da kai suka ƙi yarda game da abin da Allah ya saukan maka na gaskiya, na ilimi daga Allah game da matsayin Jesus, suka ƙi yarda, faqul, then tell them, ta'alu, come, ka ce musu ku zo in kun ƙi yarda, nad'u abna'ana wa abna'akum, we call our sons and you call your sons, mu kira ƴaƴanmu, ku kira ƴaƴanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, we call our women and you call your women, mu kira matanmu, kuma ku kira matanku, wa anfusana wa anfusakum, mu ma mu zo, kuma ku zo, thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Then we should invoke the curse of Allah to descend on those that are liars. Dukkan mu mu zo mu taru da ƴaƴanmu da ku da ƴaƴanku, da matanmu da matanku, da mu da ku, mu haɗu mu roƙi Allah ya la'anci duk wanda bai da gaskiya. And that was the challenge the prophet threw to those Christians, clergy that came from Najran, Ethiopia, to debate with Prophet Muhammad when they disagree with him. Kiristocin da suka zo daga Najran don su yi muƙabala da Annabi Muhammad, ƙarshen maganar da Allah ya faɗa musu, ya ce manzon Allah ya faɗa musu wannan magana, sun ka tsere, sun ka tsere, ai ba su yadda an yi ba. To invoke the curse of God on the liars. Inna hadha la huwa al-qasasul haq. Indeed, this statement about Jesus is the true story. Wannan shine labari na gaskiya game da Yesu Almasihu a cikin Alkur'ani. Wa ma min ilahin illa Allah. There is no any other God except the Almighty Allah. Ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa inna Allah la huwa al-azizul hakim. And Allah is the exalted in power, the wise. Kuma Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Fa in tawallaw, but if they turn away, fa inna Allah alimun bil mufsidin. Idan suka juya baya, to haƙiƙa Allah ya san masu ɓanna. God knows the mischief doers. That is the true story. So we are stopping here, inshallah. Next time when we come, we will continue from where we stop. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin.